Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
Rahotanni suna bayyana cewa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tiyani ya fara gabatar da ayyukansa a jamhuriyar ƙasar ta Nijar. Biyo bayan dai matsin tattalin arzikin da ƙasar ta Nijar ta afka a ciki, har wasu ƙasashen a gefe suke yunƙurin kawo mata tallafi na wasu kuɗaɗe, wanda ta kai cewa wasu ƙasashen a faɗin duniya suna ɗan taimaka mata da wasu kuɗaɗe domin kankaro tattalin arzikin ƙasar. A yanzu dai shugaban ƙasar ta Nijar Abdulrahman Tiyani ya fara gabatar da aikin nashi a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, wanda ya ɗauko titi tun daga ƙasar ta Nijar zuwa ƙasar Najeriya. Kai dai mai saurare, gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labaran a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya cikin harshen Hausa zalla. Rahotanni suna bayyana cewa shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tiyani ya fara gudanar da ayyukan titi a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, wanda ya ɗauko titi tun daga jamhuriyar ƙasar ta Nijar zuwa ƙasar Najeriya. A yanzu dai shugaban ƙasar Abdulrahman Tiyani yana ci gaba da gabatar da ayyukansa a ƙasar ta Nijar da wasu shauran ayyuka ma. A yanzu dai ya ɗauki wannan titi ne zuwa nan da wasu 'yan kwanaki, a yadda yake bayyana cewa in Allah ya yarda za a gabatar da wannan titi zuwa tun daga ƙasar Najeriya zuwa ƙasar Nijar ɗin. A gefe guda kuma mutane suna cewa wannan titin da shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tiyani ya ɗauko shine yake ba da tabbacin cewa shugaban ƙasar zai kula da wasu ayyuka na gefe da abubuwan da ƙasar ta Nijar take buƙata da irin halin da ta shiga. Duk da dai a baya-bayan dai juyin mulkin dai da suka yi, ana karanta cewa ba za su iya riƙe jamhuriyar ƙasar ta Nijar ba. To dai mai saurare, ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin kawo ma labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya cikin harshen Hausa zalla. Kada ka manta da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa.